Za mu saurari hirar da aka yi da Sayyidi Ibrahim Ibn Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu na tafiye-tafiyen da ya yi ƙasashen duniya, ciki har da ƙasar Amurka da ƙasar Morocco da Senegal da kuma ƙasar Saudi Arabia, a inda suka kai ziyarce-ziyarce da kuma neman gudunmawa da kuma samawa al'ummar Annabi mafita, musamman talakawan Najeriya. Za mu ji yadda hirar ta kasance.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Da farko muna gode wa Allah da ya kawo mu wannan rana, da ya kawo mu wannan lokaci. Hakika alhamdulillah. Allah mun yi tafiya, na ɗaya daga cikin delegate na gwamnatin tarayya wanda suka taron da ake na NOGA na assembly na duniya. Alhamdulillah, yana daga cikin wanda gwamnati ta ba mu takardan, na ɗaya daga cikin delegate nata ta hannun ministan ƙasashen waje. Alhamdulillah, mun je Amerika, mun halarci wannan taro, kuma mun gana da ita sakatariyar, mataimakiyar sakatariyar Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda da farko muka ba da kukanmu na almajirai, yadda cewa makarantun Alkur'ani na duniya suna neman taimako. Muna cewa kamar yadda suke aiko taimako wa makarantun boko, to ya kamata makarantun addinin Musulunci su ma a riƙa sama musu wani institution wanda zai riƙa aiko musu taimako direct zuwa wajen irin wannan makarantu, wanda zai rage raɗaɗin wahalolin da ake a Afirka, musamman aka tsaya wa wannan makarantu ne. Kuma alhamdulillah sun ce mu rubuto, mun rubuta proposal mun tura musu, da fatan Allah ya taimake mu. To daga nan Amerika sai na wuce Morocco wajen ziyarar Shehu Ahmadu Tijjani. Muka ziyarci Shehu Tijjani, alhamdulillah. Daga nan muka je Senegal, muka ziyarci Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To muna da wani program da waɗansu mutanen mu a Hong Kong, sai zama lalle su ma suna son mu je, sai muka ce to duk mu haɗa tafiyan kafin mu dawo. To sai muka je Senegal, daga nan karɓi visa, muka hau, muka je Dubai. Daga Dubai muka shiga Bangkok, daga Bangkok muka shiga Hong Kong wajen mutanenmu. Alhamdulillah, mutane ne wanda kowa ya riga ya san dai ba ma wannan wazifa suna yin sa a ofis ɗin wani aboki ne, amma daga baya alhamdulillah yanzu mun samu wannan masallacin ya zama ɗaya daga cikin zawuyoyi na Tijjaniya, wanda yanzu haka wancan juma'a da ta shige sun yi zikirin juma'a din a ƙasar China kenan. Mun samu har haɗu da mutane da yawa wanda suke da sha'awar su zo su taimako na harkar noma da sauransu. Duk mun gabatar musu da kukanninmu, insha Allah muna fata gwamnatoci za mu samu haɗin kai a wajensu, musamman wajen harkar noma da sauransu, don ba abin da zai yiwu a harkokin na yawancinsu ko za a zuwa investing dole sai an haɗa da gwamnati, wanda alhamdulillah muna ganin insha Allah gwamnoninmu za su ba mu haɗin kai wajen samun filaye da za ta taimaka wa al'umma na maganar noma da sauransu. To daga nan muka gama da China, sai muka tafi Saudi Arabia, nan kuma muka je muka gabatar da umra. To alhamdulillah Allah ya dawo da mu. To hakika mun je mun ga yanayi, kowa ya riga ya sani, mun ga duniya yadda take. Mun dai je Amerika, mun ga yadda harkar Amerika take. Sannan Allah ya ba mu sa'a kuma muka tafi can wajen Sin, su ma muka je muka ga irin harkokinsu, muka ga yadda suke. To ba abin da za mu ce illa Allah ya taimake mu, Allah ya taimake shugabanninmu, ya saka musu tausayi don su ga yadda ake taimako, ya zama wannan harka ta al'umma ne, ya zama cewa a ji tausayin al'umma kamar yadda su Allah ya ƙara samun tausayi a cikin jikunansu, har su ji tausayin mu saboda yadda abubuwan yake tare a hannunsu. Sannan kuma muna ƙara kiran al'umma cewa dama a cikin imani da Allah ko imani da ƙaddara, daɗi da wahala, alherinsa da sharrin shi. To halin da muke ciki yanzu a ƙasar da duniya gaba ɗaya ƙaddara ce ta Allah. Ka ajiye kaddara ne da Allah, kar ka yi wani kukan gwamnati ko gwamnati, ba abin da zai ga da kai da gwamnati duk a wajen Allah kuke nema. Wannan da ake masifu da wahaloli da sauran duk da ake kukan nan, to kaddara ne daga Allah. Haka mutane su ƙara haƙuri a jangara da Allah, a mance da kowa ka kama Allah, ka mance da duk mu kama. Don in Allah na son ka ci abinci, duk inda abinci ya ce sai aka kawo shi. In Allah ya ce ba za a baka, duk inda ko abincin na gaban ka ba za ka iya ci ba.
Kai dai ka yadda, mu yadda da kaddara ne. Allah ya jarrabe mu a wannan zamani, dan Allah mu ƙara haƙuri. Abin da muke cewa ayi haƙuri a koma ga Allah. In ba mu yi haƙuri ba, wahalan za ta ƙaru ne. Amma tun da Allah ya ce dama wallam lakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa nasmin wa lam Bashir sabirin. Allah ya ce Bashir sabirin. Allah ya da sabar qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika hum muhtadun. Haka jama'a ƙara haƙuri, a yadda da kaddara, a rungumi kaddara. Wannan wahaloli da ake sa na rashin wahaloli, gashi musamman yanzu arewa ana maganar rashin wuta da ya ƙaru, to duk da a gane abun daga Allah ne. Allah da muna can mun samu magana abun da ya faru a wajen mutanen Jigawa. Mota kawai ta tafiya hanya ta tsaya, ta accident, mai ya zuba, jama'an garin duk babu wasan kwanan su ya kare. To kaga wannan wani kaddara, wani bala'i ya zo daga Allah. Haka dai shi Allah yake son yayi kayan shi. To muna fatan Allah ya sa mu jure wannan kaddara, mu koma dai mu tsaya, musamman salloli biyar akan lokaci, musamman duk abin da suka dame mu, mu kama mu koma ga Allah. Su yan siyasa daman jama'a harkar nan fa shekara 4 ne fa, shi yasa Allah ya ba mu shekara 4. Mu haƙura da kaddaran Allah na shekara 4. In Allah ya yi haka ne, in zaɓe ya zo abin da kuka bai muku ba kuma sai ku sake canjawa. In kuma Allah ya sa an gyara kamun lokacin, haka ne, kowa da lokacin shi. Amma da Allah muna sai mutane su daina yawan kuka, daina kai kukan su ga mutane, mu kai kukan mu zuwa ga Allah. Wallahi in ana kai kukan mu zuwa ga mutane, Allah ba zai biya mana buƙata ba. Amma muka haɗu gaba ɗayan mu muka haɗa kukan mu ga Allah, wallahi Allah zai biya mana. A yi ta addu'a, a yi ta addu'o'i, masu iyalai cikin dare mutum ya tada iyalansa da matan shi da 'ya'yan shi, a yi raka'a biyu huɗu, Allah Allah kasan halin da muke ciki, duk Allah zai yi. To Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara taimakon mu, ya ƙara ba mu nasara cikin abubuwan nan da muke ciki na rayuwa. Shugabanninmu da Allah ya sa mana a wannan zamani, Allah ya sanya zukatansu, ya saka musu alheri. Don yadda ka gani daman alheri ne da sharri. In addu'o'in mu ne yi yawa, sai Allah ya kawo mana mai alheri. To saboda haka muna roƙon Allah ya ba mu nasara a cikin abubuwan da muke ciki, Allah ya ƙara taimakon mu, amma insha Allah alheri yana zuwa. Kuma zuwa mu America mun ga makarantun Alƙur'ani kala kala inda ake karatu. In ka shiga wani ɓangaren America kamar ba America kake ba. Mun gani dai yanda ake karatu duk inda muka je makarantun Qur'ani ko ina. To mu da ya ce mu alfahari, mun ziyarci makarantun Alƙur'ani, mun buɗe makarantun Alƙur'ani, kuma mun samu mun shiga Tijjaniya. Akwai rajistan da muka yi, Tijjaniya World Assembly, wanda ita ma shigar da cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda insha Allah majalisa ce ta Tijjaniya ta duniya gaba ɗaya, wanda za ta haɗa kan manya-manyan kalifofin duniya gaba ɗaya. To mun shigar da ita a wannan tafiyar tamu, mun shigar da ita Amerika, ita ma an yi rijista Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda nan gaba insha Allah duk taron da za a yi na manyan shugabannin duniya, shugabanninmu na Tijjaniya su ma za su riƙa halarta. In 'yan duniya sun yi magana akan duniya, su kuma su zo su yi magana akan abin da aka ci gaba da abin da yake faruwa akan addini. Don dole addini na masu addini ne, kamar yadda duniya na masu duniya ne, masu addini su ma addini nasu ne. Amana ce Allah ya bayar, duk wanda gan shi amana na Allah yake rikewa. To alhamdulillah mun samu ci gaba da yawa a wannan tafiyar tamu.
Akwai wata abubuwan da ke yawo a yanar gizo na cewa akwai wasu mutane ko daga China za su buɗe Maulana Sheikh
Eh, alhamdulillah, eh, ƙwarai. A ƙwarai da gaskiya, ko mun haɗu da wani Mr. na ga sunan shi na Mr. Chong ne, da waye mun je mun yi mitin da su. To shi sai tashi ya ce to shi ya ji labarin mu harkan addinin musulunci muke a Najeriya, to ya ce mu je mu zano masa babban masallaci irin manyan nan da santa na Islamic za su zo su gina mana a nan Najeriya, a Bauchi ko a Abuja. Insha Allah yana nan wannan shi ma. Wanda aka ga mun samu achievement da yawa, mun samu makarantun Qur'ani a America, mun samu masu zuwa su taimaki almajirai. Mun shigar da maganar mu kan Majalisar Ɗinkin Duniya kan almajirai, ya kamata su ma yadda ake taimaka makarantun boko inda suke aikowa su UNICEF su waye, to su tura mana direct mu ma na almajirai, saboda a dubi yadda yanayin dan rayuwar take ciki. Kuma mun je China, alhamdulillah mun ƙara zawiyan ta Tijjaniya cikin manyan masallatan duniya a Guangzhou, masallacin da sahabin na Abu Waqqas yake, mun buɗe zikirin Juma'a a wajen, shi ma wannan ƙarin ci gaba ne a gare mu, da kuma duk abun da mun samu nasara alhamdulillah.
Haka dai mun ga wata ƙungiya yau ta baka award, wata ƙungiyar musulmi da Kirista. Me za ka ce game da wannan award da suka
Alhamdulillah, shi duk wannan abubuwan da ake duk ta zato ne. Muna gode wa Allah yadda suke ke zato a kanmu cewa za mu iya kawo alheri, to muna roƙon Allah ya tabbatar, Allah ya saka musu da alheri. Shi irin wannan ƙungiyoyin yana da kyau, musamman shiga tsakanin yadda za a kawo zaman lafiya tsakanin addinai, musamman tsakanin musulmai da Kirista a cikin ƙasa. Wannan al'amari ne mai kyau, muna godiya, Allah ya saka musu da alheri.
Akramakallah, ƙarshe wani kira za ka yi ma dukkan musulmi akan abin da ya shafi haɗin kai?
Insha Allah shi haɗin kai wannan ai ma'ruf ne a Qur'ani. Ubangiji ya yi magana wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To wannan shi yana daga cikin irin abubuwan da yana daga cikin abubuwan da daman ake kira. Duk wannan haɗin kai da kake ganin sallah a masallaci a ce ai zamzu kala a riƙa haɗuwa jam'i, duk don a haɗa kai ne. Mutane su san junansu, su san abin da yake faruwa tsakaninsu, mu san wahalolin da yake junanmu. Ya kamata shugabanninmu, ba wai dole sai a tsaya sai gwamnati ba, anguwanni, shugabanni, kowane anguwa, maɗabba'a, kowane yanki su riƙa haɗuwa ya su ya su da masu kuɗinsu, da masu iliminsu, da masu sarautunsu, su riƙa haɗuwa suna fahimtar menene yake damun junanmu, me yake damun mu. Akwai wani bawan Allah ɗan ƙaramin ciwo bai fi ɗan kuɗi da 1,000 5,000 ba, za a masa magani ya warke, amma ba mai magana, ba wanda ya sai na cikin wannan halin, yana kwance, ba wanda ya je tambaye shi ya san me yake ciki. To kaga wannan inda ana zama ana faɗan tunanin juna za a sani. Waɗansu bayan Allah yanzu 'ya'ya sun isa aure amma ba hali, kuma wannan ba wai hujja ba ne. In mun karanta tarihin manzon Allah, ai Sayyidina Ali abin da yasa ya girma wajen annabi, ai an ce a ɗaukewa kawunsa, baffansa, aka ce iyalai sun masa yawa ba aiki, ya kamata mu da muka girma mu ɗauke masa wahala, mu rage masa mutane. Allah yana iya ba wani 'ya'ya ya hana shi kuɗi, ya ba wani kuɗi ya hana shi 'ya'ya. To in aka haɗu ta'awanu alal birri wat taqwa ɗin nan, to kowa sai ya taimaka wa kowa. Ba abun kunya wa ce iyalin wa ce kai iyali, wannan abun kunya ne, kuma bai kamata musulmi ma har ya riƙe irin wannan maganganu ba. Wai mutane suna aikuwa barkate, to barkate kai ka kawo su? A ko wani yanzu yana da duniya yana neman ɗa ɗaya, Allah ya hana shi. To Allah ya in ba wannan aikuwa mu ina muke? A'a, duk wanda Allah zai zo kawai yanayin yadda Allah ya kaddara. Kai dai mutane su yi ƙoƙari, ba ce kar ka zauna ka ne ka nemi aiki, Allah kuma shi ya san yadda zai yi sauran. Ai ba duk wanda nemi aikin ba ne yake samu ko, amma in aka yarda da Allah a je a nema. Amma a riƙa cewa wai musulmai mutane kuna aihuwa barkatai, mun aihu barkatai din sai me to? Ba barkatan ne sa kai ma aka same ka ba. Ai abun kunya ne musulmi ya buɗe yana ga musulmi wai mutum yayi abun da ba to ka san ka iya ne. Wani da yana da shi yana neman ɗa ɗaya Allah ya hana shi. Wani kuma ya haifa ɗin kajiya guda biyu uku sun mutu lokaci ɗaya. To sai ya za ka yi? Kai mai ruwanka da harkan Allah ne, kai kan wasa ka nema cikin harkan Allah. A'a, har ka zo kana mutane cewa ana aihuwa da yawa, mutane suna aihuwa abin da fi ka waye waye fi kai me Allah ya ce na narzuqukum wa iyyahum, ba haka Allah ya ce ba? Yace da kai da baban da yayan arzikin ni nake azurta ku. Har musulmi ya zo yana magana China jama'a mutane biliyan 1 ne da wajen miliyan 500, amma mutum ɗaya yake mulkin su. Abinci yanzu daga China ake sowa. To zaka ce yawan aihuwa kawai mu dai a mana nizam, shugabanni su tsara mana makarantu a ilimi, su tsara mana ƙasar mu. Maganar aihuwa ba ruwanka, wannan na Allah ne. Na ga can yanzu mutum ɗaya ne yake mulkin 1.5 biliyan duk duniya yau, ya koma kuma yanzu China yake zuwa, kowane aikin zuwa China ake zuwa ana yi. A zauna kawai a shirya al'umma, a sa musu ilimi, kai ba ruwanka, ka shirya wa Allah ba manar da ya baka kai kawai da niyan Allah ya taimake mu. Sannan kuma mu ƙara himma, mu dai muna yin namu tafiyan nan da muka insha Allah mun samu mutane da suka zo su taimaka wa mutane. To za mu yi magana da gwamnatoci wanda muke da alaka da su, su ba da goyon baya don abubuwan nan su yi nasara. Allah ya taimake mu, muna kiran mutane su ƙara kusantan Allah, su ƙara kusantan Allah. Annan kaddara ce ake ciki a zamanin nan jama'a, kaddara ce. Kaddara kuwa ga cikin imani kai kaddara alheri da sharri duk daga Allah ne. To da mu rabu da masu gwamnati ko masu kuɗi, su yi gwamnatin su da masu gwamnatin su, mu kuma talakawa mu yi talakawa mu. Shikenan Allah ya sa muna da arziki ta wajen su zo su yi ba iyaka dai ma rigima ta shekara 4 ne. In kun ga mutane sun zaɓe ku ba su muku adalci ba, ku yi shiru ku rabu da su, ku koma noman ku da Allah da yawan sallah. Illa dai an kusa zaɓe kar ku karɓi kuɗin su kawai, ko ku riƙe wannan wahala saboda ku canja su. To shine kawai in akwai abun ya zama haka.